Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita wannan al'umma, ya mata karamci, ya mata goma ta arziki da turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zanto jagoran wannan al'umma da muke ciki. Mu ne muka ɗebi garaɓasa da falala na kasancewanmu al'ummar da mu ne annabinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda Allah ta'ala ya mashi ɗaukaka. Babu wani ɗan adam a ban ƙasa kaf, ko jiya ko shekaran jiya, tun da Allah ya halicci duniya da ma yau, da ma idan duniya za ta shekaru dubbai sau dubbai, ba za a ƙara samun wani kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Namiji tilo shi shi kadai. Allah ya fifita shi akan dukkan hatta annabawa. Bal a cikin annabawan akwai waɗanda aka fifita akan waɗansu, aka tace aka fifita, aka tace aka fifita, aka zaɓi waɗansu, aka ambace su a Ƙur'ani. Sa'annan a ciki aka zo aka ware biyar. Wa iz akhadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Aka tace aka fidda biyar. Idan ka dubi ayan da kyau, a cikin biyar ɗin ma a bayani shi aka soma bayani. Sa'annan aka tace a cikin biyar ɗin aka ware biyu, shi da kakansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Sa'annan aka tace aka fidda ɗaya tilo, shi shi kadai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'annan Allah baya kiransa da sunansa. Kaga tsakanin bawa da mahalicci, mu bayi ne dukanmu, annaba gabaki ɗaya bayi ne. Allah baka haɗa shi da kowa, amma saboda matsayin Annabi Muhammad, Allah baya kiransa da sunansa sallallahu alaihi wasallam, baya kiransa da sunansa, sai dai da matsayinsa. Ya kai annabi, ya kai manzo zaɓaɓɓe saboda girmansa. Allah ya ambaci sunayensa sau huɗu a cikin Alƙur'ani mai girma. Duka ba kiransa yake ba, labari yake bayarwa a kansa. Labari yake, ba kiransa ba. Amma Annabi Adam an kira shi kai tsaye alaihi salatu wasalam. Wa ya Adam uskun anta wa zawjuka. Da dukkan annabawa, amma shi ban da shi, saboda matsayi ne babba, ba ƙaramin matsayi ne ba. A cikin Ali Imran Allah ya bani labari a yaƙin da aka yi, aka yi gumurzu, aka buga. Waɗansu suka ce ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin su Khalid bin Walid suna kafirci. Allah ya ƙara mashi yadda bayan musuluntansa. Aka ce a yi shela cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin son da sahabbai suke mashi. Kwamandodin yaƙi suka ce idan kun ce an kashe shi, to shikenan an gama da su. Wannan yana nuna maka mai, yana nuna maka matuƙar so da ƙauna da sahabbai ke wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasunsu da suka ji wannan shelan suka ce to shikenan ai yaƙi ya ƙare, to mu koma ina? Mu koma wajen iyalanmu ta yaya? Sai dai mu ma mu bi shi. Saboda haka kafirai suka samu garaɓasa sanda aka samu wasu gwarzayen sahabbai suka fito suka kifar da wannan shelan. Suka ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibihi falan yadurra shay'a. Idan an ce an kashe shi, sai mu tsaya, ba za mu kare addinin da ya zo da shi ba, ba za mu kare addinin musulunci ba. Ai annaba sun zo gabanin su ma sun wuce. Wannan shelan sai ta takura waccar, sai sahabbai suka dawo hawacinsu, aka so mu gumurzu, aka sake sabon gamawa. A nan Allah ta'ala ke ba mu labarin me faru na bajintan sahabban da suka canza tarihi na wannan yaƙin. Ba kiransa yake ba, labari ake ba mu. Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Ahzabi akan ɗan riƙonsa Zaid, ba ɗansa ba ne, Allah ta'ala ya kore wannan, ya ce ba ɗansa ba ne, ya faɗi sunansa, ba yana kiransa ba ne, yana ba mu labari. Haka nan idan ka zo suransa, sura mai sunansa, suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ba da labari ya ce wanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi imani da abin da aka saukar wa Annabi Muhammad, ba kiransa yake ba, yana ba mu labarin waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar mashi, Allah zai kankare zunubansu gabaki ɗaya. Za a kyautata bayansu, za a kyautata ayyukansu.
Sa'annan a suratul Fath aya ta ƙarshe 29, Allah ta'ala ya saki ambatansa, ya yaba shi, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suke tare da shi sahabbansa masu tsanani ne akan kafirai, domin kafirai sun yi tsanani akan su, masu tausayi ne a tsakaninsu, har zuwa ƙarshen aya. Shi ma ba kiransa aka yi ba, ana ba da labari. Matsayinsa na da yawa. Allah ta'ala shi kadai ne aka ɗauke shi aka yi saman bakwai, Isra'i da Mi'raj, babu wanda ya taɓa yi a tarihin ɗan adam kaf, ko ba za a ƙara yi ba. Bai san hanya ba. A dare ɗaya aka ɗauke shi da Makka aka kawo shi masallacin Kudus. Wasu ruwayan malamai suka ce a daren aka tara duk wani annabi a masallacin Kudus, aka ce shiga gaban suka ba da sallah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowa cikin annaba yana wajen yayi sallah bayansa saboda matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'annan mai rakiya Jibril alaihi salatu wassalam ya raka shi. Ana tafiya saman farko biyu, uku, huɗu har bakwai. Kai, an zo wani waje Jibril ya ce ban taɓa wuce nan ba. Shine mai rakiyan. In ba mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, baka san waje ba za a raka ka. Mai rakiyan ya zo ya kakare ya ce bai taɓa wuce nan ba, ina za ka je? Matsayinsa ya wuce nan. Aka ce taho, daman kai ake kira ba shi ba. Ba wani maluki da yake ta wannan wajen. Wa qaba qaba qausaini aw adna. Ya karbo mana sallah aka ba mu sallan da muke a yau. Ba da baki aka ba, a aikace aka, a hannu aka ba shi sallallahu alaihi wasallam. Shine idan yayi wani abu domin mu ɗauki darasi mu a matsayin mu na masu rauni, wanda bai kamata ba an yi shi na rauni, sai Allah ta'ala ya ce da shi mun yafe maka, me yasa kai kaza? Ba me yasa kai kaza mun yafe maka ba, a'a, kafin a gaya mashi abun an yafe mashi, saboda babban matsayi ne, babban matsayi. Lokacin da makaho ya zo yana so ya musulunta, manya suka zo su musulunta, annabi sai yana kallon manyan, saboda idan bai musulunta kowa zai musulunta. Idan Najeriya manyan suka gyaru, kowa zai gyaru. Idan suna sata ba za a daina sata ba. Saboda kai ya ta kula da manyan. Allah ta'ala ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama. Ba a ce masa abasta ba, ai larabci ne, a larabci abasta shine magana, dan da shi ake magana. Allah ya kawo da maganan kan ba da shi yake ba, ya kawo da kai, ba ce shi ba, saboda matsayin Rasulullahi. Allah da kansa ba dan adam ba. Kai awa, hatta mala'iku awa, sauran annaba duk a bayansu suke. Wanda ya halicci kowa yana kunyansa, yana girmama shi, yana ɗaukaka shi. Kai awa. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya tabbatar cewa Allah da kansa ya rantse, Allah ya rantsuwa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse da kansa, ya ce ba su da imani, kowa bai da imani sai sun yi hukunci da abin da ka kawo. To ina wani shehi a nan, ko wani ustazu, ko wani liman, ko wata jama'a, ko wata ƙungiya? Shi kadai aka ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka. Shi kadai ne. Haka duk wanda ya ƙwace ya kibin sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah, wallahi ba zai kwashe lafiya ba. Baka da dalilin wani malami ko wani shehi ko wata jama'a ko wata ƙungiya su rikita ka ka kibin Annabi, wallahi zaka sha duka wajen Allah. Allah ba zai ma da sauƙi ba, saboda Allah ba ya bin bashin rantsuwa. Me yasa zai rantse mana? Yace fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka. Shi kadai. Wallahi mu hatara, mutane suna ɗebo wa kansu fitina da bala'i saboda son zuciya. Shi kadai ba waninsa ba. Hukuncinsa kawai za ka bi. Idan duk garinku aka yi kai ka bi, idan duk duniya aka yi kai ka bi, shine tsira. To da ka ai hattara, ana samun saɓanin rashin dogon tunani da kallon Alƙur'ani da kyau da son zuciya. To babu hukunci sai nashi. Abu na ƙarshe cikin kaɗan ɗin kaɗan, domin faɗin falalan Annabi bai yiwuwa akan kowane irin mimbari, bai yiwuwa, sai dai ka ɓinci na ɓince kuma kai ta istighfari, saboda matsayinsa ya wuce yadda kake zato. Allah ta'ala ce ni mahaliccinku gaba ɗaya ina mai salati. To kai wace tsiya ce? Baka da komai da zaka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu, baka da shi.
Ba ka da ba ƙari, ba abin da za ka ƙara mashi. Duk abin da kake yi na bin sa, kana wa kanka ne kawai, ba shi ba. Shi ba ƙara mashi komai, an mar komai. Allah da kansa yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Yace mala'iku ba kwa zunubi, ba kwa sabo, ba mata ba ne, ba maza ba ne, ba su da sha'awa irin namu. Yace ku dinga yin salati ga Annabi Muhammad. Mala'iku biliyoyi ne, ba biliyoyi ba, biliyoyi ne suna salati ga Rasulullah. Kai wani salati zaka yi har ma ka je kai salatin kwana? Ana cewa ga salatin da ya karantar shi da kansa, kana cewa kai kana da naka. Mu shiga taitayin mu wallahi. Allah yana mai salati, mala'iku suna mai salati. Sai Allah ya jawo muminai in sun yadda, in suna son lada, ya ce ku yi mai salati. Shi sa duk wanda ya mai salati da Allah zai ma 10. Ka taɓa jin haka? Kai salati Allah ya ma 10? Kai baka san matsayin wannan mutumin ba. In ka mai 10 amma 100, in ka mai 100 amma 1000, in ka mai 1000 amma ba iyaka. To wasu ci zuwa gare ni da yan uwana musulmai a duniyance, mu riƙa tisa rayuwar wannan bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ƙara gane matsayinsa, mu san falalin da aka yi mana mu da aka tada mu al'ummarsa, mu yi mai biyayya, mu ƙaunace shi, mu so shi, mu yi mai salati, mu yi biyayya gare shi. Duk hukuncin da ya yi wallahi kar mu saurari kowa, kowa. Duk hukuncin da aka ce annabi yi wallahi kar ka saurari kowa ya shi, kar ka saurare shi. Yanzu ana kace kan nace akan maulidi, al'umma tana cikin bala'i, an zo ana ta wa ai kowa yana ta abin da ya ga dama. Annabi ba ƙaramin mutum ba ne da za a bar al'amarin sa ɓoye. Koman sa bayyana, Allah bayyana, hatta kama ruwansa sanda aka bayyana domin me? Domin mu san yadda za mu yi. Wallahi hatta kwanciyar aure sanda aka gaya mana ga abin da yake faɗi da zai yi. To kai haka kawai ka zo ka ce wai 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 kawai kai kana da wani abu, me kake da shi? Me kake da shi? Hayaniyar banza. Hadisin Qatada, Allah ya daɗa Qatada radiyallahu anhu, hadisin yana Muslim, hadisin ya inganta. Sahabbai suka tambaya kamar sun san za a zo a yi irin yan rikici. Suka ce ya manzon Allah, kana azumi ran Alhamis, me yasa? Me yasa? Yace a ranar aka haife ni. Ya girmama ranar, girman ranar haihuwarsa. Ashe shi karan kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama ranar haihuwarsa. Da mai girmama? Da azumi. Kuma ya faɗa da kansa. To kai kana da abin da fi wannan? Waye shi da zai fasara da ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam? Waye shi da zai kawo wani abu komin kyansa? Annabi ya ce mu yi juma'a raka huɗu biyu, ka ce kai saboda kana son shi 10 za ka yi, baka taɓo kuwa? A tambaye shi akan gaban da za a yi saɓani a duniya, ya ce ina azumi ne domin rana aka haife ni. Ka ce kuma kana da wani abu, me kake da shi? Wallahi mu yi hattara. Shi yasa za mu kasu kashi 73 in ji Annabi Muhammad. Wallahi duk ɗan wuta ne sai ƙwaya ɗaya. So kar ka yi rigima da saka hula ko rawani ko zuwa masallaci, sai ka faɗa wata ɓangare sai ka halaka. Ɓangaren gaskiya kawai ka ce mai Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Duk wani shehinka, duk wani ɗan ƙungiyanka, duk wani waye ɗinka ka aje shi gefe. Mai Annabi ya ce sallallahu alaihi, wannan shi da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba rigima ce ba. Amma a ce ga abin da ya ce kana da wata hayaniya. A dúpẹ́ fún Ọlọ́run ọba, òun náà ni ọba tí ń bẹ.